Labarin da ya karaɗe shafukan sada zumunta na nuni da cewa malaman addini ma da suke zaƙalƙalewa da shigewa cikin ganin an yi wato sulhu da waɗannan 'yan bindigan za su shiga cikin jerin 'yan ta'adda matuƙar ba su ja bakinsu sun yi shiru kuma sun janye jikinsu daga wannan kwaɗayayyen kuɗaɗen da ake ba su da suke zuwa da sunan sulhu ba. Kamar yadda muka sani, matsalar tsaro ya ɗau tsawon lokaci ƙwarai da gaske ana fama da matsanancin matsalar tsaro, amma malaman nan ba su taɓa yin gungu su ce kai bari mu tafi fadar gwamnatin jihar Kaduna ko gwamnatin jihar Zamfara ko gwamnatin jihar Sokoto, ko kuma mu yi gungu a matsayinmu na malamai mu yi mitin mitin, taro taro tun daga jiha da matakin ƙasa domin ganin an samar da zaman lafiya ba. Sai da wasu gurɓatattu daga cikin gwamnati suka fara fitowa suna ba su kuɗaɗe, kamar yadda da bakinsu suka ayyana kuɗi ake ba su, sannan suka fara shirin wai tattaunawa da 'yan bindiga za a yi musu sulhu. To labari da ya karaɗe shafukan sada zumunta, gwamnatin Najeriya ta ayyana waɗannan 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda. Duk da mu a wajenmu dama tuntuni can 'yan ta'adda ne, ba ma buƙatar wai gwamnati ta zo ta tabbatar mana da 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba ne. Wannan gwamnati ne a can wajen ta ƙaddamar, amma mu mun daɗe da ƙaddamarwa cewa 'yan ta'adda ne. Duk wani wanda zai kashe ɗan uwansa, ya kashe musulmi mutum ɗan uwansa, to wannan ɗan ta'adda ne ko kana so ko ba ka so. Wannan shine magana ta gaskiya. Bayan nan sai magana ta gaba shine labarin da ya karaɗe shafukan sada zumunta, kamar yadda na ce an ga bidiyon wato mai yaɗa labarai akan al'amuran shugaban ƙasa wanda yake bayyana wannan jawabin na cewa wato an ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda. Wanda in ban manta ba tun a baya shugaban ƙasa Buhari bai iya ayyana su a matsayin 'yan ta'adda ba. Ya tsaya yana ta soki burutsunsa ƙila ko saboda Bafulatani ne ko kuma a'a ƙarfin shuwagabanni da jagororin da suke cikin wato muƙamin ne akwai 'yan bindigan oho. Tunda kamar yadda na gaya muku, ni a wajena wallahi tallahi da shuwagabannin namu na Najeriya da gwamnoninmu da 'yan majalisunmu da sauran waɗanda suke riƙe da muƙamai, na rantse muku da girman Allah da yawa sun fi 'yan bindiga haɗari, da yawan wasu 'yan bindiga ne. Yauwa, ba su da bambanci da Bello Turji. 'Yan bindiga ne, 'yan bindiga ta yi daɗi ne. Yasa ko lokacin da aka yi Buharin daji za ka ji ana Buharin daji da Buharin birni. Duk aikinsu ɗaya ne. Saboda duk mutumin da zai sa a kashe mutum ɗan uwansa musulmi saboda kawai wata shaiɗaniyar doka da ya ƙirƙiro, da kuma wanda zai takura ƙasa mutane su shiga masifa da bala'i, wasu su mutu bila adadin da ransu da lafiyarsu saboda wahalar rayuwa, wani kan maganin 10,000 ya shiga tashin hankalin da ya mutu. Duka ɗaya ne, duk 'yan ta'adda ne. Haka shugabannin namu da suke mulkin mu duk yawancinsu, ba duka ba, ba za a ce duka ba, dole akwai mutanen ƙwarai, amma dai yawancinsu billahi lazi ba su da bambanci da Bello Turji ko Kacalla ko Halilu Sububu da aka kashe. Duk ba su da bambanci. Wannan shine magana ta gaskiya. Don haka magana ta gaskiya ita ce wannan ayyanawa da aka yi ba duk da mu mun sani bai zama dole, bai zama wajibi ya kasance ayyana sun a matsayin 'yan bindigan ya kasance wani mataki ko wani himma da za a ɗauka a matsayin magance abun ba. Zai iya yiwuwa labari ne duka na teburin mai shayi, don ka san da 'yan majalisa da Buhari bai da bambanci da maganar dai da suke yi da surutun da suke yi. Wallahi in akwai shagon mai shayi na unguwanku to duk ba su da bambanci, duk ɗaya ce. Wannan shine magana ta gaskiya. Maganin ka kawai shine in ka ji labari a teburin mai shayi na unguwanku sunan shi ƙila wa ƙala, ƙila ta yiwu ƙila ba ta yiwu ba. Haka zalika in ka ji a fadar shugaban ƙasa ƙila ta yiwu ƙila ba ta yiwu ba sunanta. Wannan shine magana ta gaskiya, ba su da bambanci. Bayan haka malaman addini da suke kutsetseniya da kutse wajen ganin an tattauna da 'yan bindigan nan domin su ba su mafaka kamar yadda muka sani. Cikin tasko kuma za su shiga cikin ban mamaki na tashin hankali idan har da gaske za a yi aikin. Saboda me? Saboda wasu da yawa sun riga sun tsoma wato hannunsu ciki dumu-dumu. Bayan sun tsoma hannunsu ciki dumu-dumu, in bincike ta yi bincike da yawa za a iya tsinto wasu daga cikinsu wanda sun yi rashin gaskiya da wasu abubuwan da ba su dace ba da yawa. To don haka babu shakka akwai babban ƙalubale ƙwarai da gaske ga waɗannan malamai da sauran waɗanda suka shiga cikin sahun sulhu su karan kansu. Bayan haka nan akwai jami'an tsaro, wanda waɗannan jami'an tsaron su ma wasu su da yawa sun shiga cikin jerin waɗannan sulhu da sauransu.